نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 21 ga watan Shawwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1443, wadda ta daidai da 22 ga watan biyar, shekara ta 2022 ta miladiya. Za mu tashi darasi na 172 a cikin karatunmu na Aljami'u Sahih Al-Musnad na Al-Imam Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail Al-Bukhari rahmatullahi alaih. Muna cikin Kitabul Adhan. Za mu tashi babi na 164, hadisi na 870. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: باب صلاة النساء خلف الرجال.
Na'am, ya ce babu, qala al-musannif, Imam al-Bukhari ya ce babu salatin nisa'i khalfar rijal, babun sallar mata a bayan maza. Wato kamar yadda muka ambata, bayan ya gama bayyana sifar sallah, to sai kuma Imam al-Bukhari ya kawo sallar da sallar sauran jama'a, sauran musulmi da suke yin, da ake sallah tare da su, saɓanin waɗanda su ne sallar take farilla a kansu, su ne maza. Shine ya kawo sallar ƙananan yara a jam'i, sannan kuma ya kawo sallar mata. To ya bayyana a daga cikin hukunce-hukuncen da Imam Bukhari ya kawo na abin da yake da alaƙa da sallar mata shine wato makaminsu, cewar suna yin sallah ne a bayan maza, wato makaminsu a cikin sallah a masallaci shine su zamanto a cikin maza. Kamar yadda aka rawaito daga Ibn Mas'ud yana cewa akhiruhunna haythu akharahunna Allah, ku sanya su a baya inda Allah madaukakin sarki ya sanya su a baya din. Wato yanda ya sanya su a baya shine wannan, wato ma'ana a cikin sallah. Na'am.
قال حدثنا يحيى بن قزاعة.
Qaza'a.
نعم، بن قزاعة قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن الزهري عن هند بنت الحارث عن أم سلمة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سلم قام النساء حين يقضي تسليمه، ويمكث هو في مقامه يسيرا قبل أن يقوم. قال: نرى والله أعلم أن ذلك كان لكي ينصرف النساء قبل أن يدركهن أحد من الرجال.
Na'am, ya ce haddathana Yahya ibn Qaza'a al-Makki al-mu'adhdhin, al-mu'adhdhin ladan ne. قال حدثنا إبراهيم ابن سعد، ya ce Ibrahim ibn Sa'ad ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf, an az-Zuhri, daga az-Zuhri ibn Shihab, an Hind bint al-Harith, daga Hind bint al-Harith maulan Ummu Salama, an Ummi Salama, daga Ummu Salama Hind bint Umayya zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, qalat, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi sallama daga sallah, qaman nisa, sai mata su miƙe, hina yaqdi taslimahu, yayin da ya gama yin sallamarsa, wa yamkuthu huwa fi maqamihi yasira qabla an yaqum, kuma sai ya zauna a wajen da ya tsaya, a wajen da ya yi sallar tasa, a bigiran nasa, yasiran, dan zama dan kankani, qabla an yaqum, tun kafin ya tashi, tun kafin ya miƙe ya bar wajen. Qal Ibn Shihab shine ya ce wannan, nara wallahu a'lam, muna gani, wato abin da muke fassara wannan ra'ayinmu, Allah kuma shine yafi sani, anna dhalika kana likai yansarifa nisa, cewa wannan yana yin haka ne domin mata su fita daga masallaci, qabla an yudrikahunna ahadun minar rijal, kafin wani daga cikin maza ya riske su.
Kafin wani daga cikin maza ya riske su. To wannan hadisin ya gabata babu khurujin, hadisin ya gabata a hadisi na 864 ko? Babu khurujin nisa'i a hadisin ya gabata na fitar mata. Na'am, babul intiqal. Na'am, babu mukthil imami fi musallahu ba'da salam. Babu mukthil imami fi musallahu ba'da salam, hadisi na 849. Babun cewa liman ya zauna a inda yayi sallama, yayi sallah bayan yayi sallama. To menene alakar wannan da sahun maza, sahun mata a bayan maza? Cewa yana zama a mata idan yayi sallama mata sai su miƙe, daga yayi sallama sai su tashi su fita kafin wani daga cikin maza ya, wato sai su tashi su fita. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da zama a inda yayi sallama, inda yayi sallama, inda yayi sallah kafin ya miƙe. To me yake nuni cewa mata suna sallah a bayan maza?
Miƙewar tasu su fita shi ya nuna a baya suke ba a gaba suke.
Saboda me?
Saboda da a gaba suke za su tsatsallake wasu.
Za su tsatsallake maza, kuma kaga wannan munkari ne. Wannan ya nuna cewa a baya suke, domin da a gaba suke tunda za su tashi su fara fita sai sun keta sahun maza kenan. Mace tana tsallaka sahun maza, kaga wannan munkari ne a cikin masallaci. Saboda haka istidlalin Bukhari kenan cewa wannan ya nuna a baya suke. Wannan ya nuna a baya suke. Na'am. Na'am. Yace haddathana Abu Nu'aym ko?
نعم، قال حدثنا أبو نعيم.
Yace Abu Nu'aym Al-Fadl ibn Dukayn.
قال حدثنا ابن عيينة.
Ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna al-Hilali al-Makki.
عن إسحاق.
Daga Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha al-Ansari.
عن أنس رضي الله عنه قال
Daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu.
قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم في بيت أم سليم.
Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a gidan Ummu Sulaim, a ɗakin Ummu Sulaim, albait ɗaki kenan, a ɗakin Ummu Sulaim.
فقمت ويتيم خلفنا.
Sai muka tsaya da kuma a khalfahu dai, wa yatimun khalfahu, ya za su zamanto khalfaha? Khalfahu kace? Sai na ji kace khalfaha. Fa qumtu, sai na tsaya, wa yatimun da maraya, khalfahu a bayansa, a bayansa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وأم سليم خلفنا.
Ummu Sulaimin kuma khalfana, tana bayan mu. Wannan shine shahid din. Wa Ummu Sulaimin khalfana, Ummu Sulaim tana bayan mu. Duk da su yara ne, amma ana kidaya su a cikin maza. Saboda haka sai Ummu Sulaim mahaifiyarsu sai ta zamanto tana baya, wanda yake shine makamin mata a baya. A cikin wannan hadisin akwai ka'ida ta Arabiya wadda Ibn Hajar ya ishara gare ta, faqumtu wa yatimun khalfahu. Bai ce faqumtu ana wa yatimun khalfahu ba, sai faqumtu wa yatimun khalfahu. Wato idan aka yi atafi, idan aka yi atafi akan zamiri na raf'a, to dole ne sai an kawo fasil tsakanin shi zamirin da kuma shi ma'tuf alaihi. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal janna. Ba a ce uskun wa zawjukal janna ba, tunda ai uskun, a cikin uskun akwai zamiri na raf'a, uskun anta, ka zauna da kai, wannan anta din fasil din, wannan ƙa'ida ce ta Larabci. Waɗansu suka ce dole ma sai an yi haka. To amma wannan ya nuna, wannan hadisin riwayar ta nuna kan cewa ba dole ba ne, wanda ita ce mazhabar Kufiyun. Kaga bai ce faqumtu ana wa yatimun khalfahu ba, sai ce faqumtu wa yatimun khalfahu. Shine Ibn Malik yake cewa wa in ala dhamiri raf'in mustatir atafta fafsil bidhamiri munfasil aw atifin ma wa bila atfin warad fi an-nazmi fashiyan wa da'fahu taqid. To amma sai ya ce wai da ifi ne.
To kaga ya ce ka itikadin cewa wannan da'ifi ne. To ya za ka ce da'ifi ne bayan gashi hadisi ya zo da shi? To wannan shine daga cikin abin da ake masa raddi. Matsala ce ta Arabiya da suke kawo ta. Wannan duk da yake kaga da suka kawo shawahid ba su kawo wannan shahid ba. Shi ma Ibn Malik da ya faɗa ya ce wa qad warad fi an-nazmi fashiyan, ya zo da yawa a cikin shi'ir, a cikin waƙa. Kaga ba a waƙa ne kaɗai ya zo ba, ga hadisi riwaya ta zo. Ya ce wa huwa, to wannan ma kun ga a shahid a nan ya nuna cewar sahun mata a baya yake, sahun mata a baya yake. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abi Huraira, a cikin Sahih Muslim ba, khairu sufufin rijali awwaluha wa akhiru wa sharruha akhiruha, wa khairu sufufin nisa'i akhiruha wa sharruha awwaluha. Sahun maza wanda ya fi alheri shine na farko, mafi sharrin su ko na baya. Sahun mata wanda ya fi sharri shine na farko, mafi alherin su ko na baya. To wannan malamai sun ce ba laisa ala itlaqi. A masallacin da yake akwai maza da mata babu shamaki tsakaninsu, kamar yadda masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, ko labule babu tsakanin maza da mata, ko labule babu, ga maza ga mata. To saboda haka sai aka kwaɗaitar wa mata su rinka da baya da baya, su tsaya a cikin, wato su fara daga can ƙuryar masallacin. To amma inda suke a killace, kamar irin masallatanmu da yawa, kamar yanzu masallacinmu na Alfurqan, to sai a koma ya zuwa ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa atimmu saffal awwala fal awwal, ku cika sahun farko sannan wanda yake bin sa. Ku cika sahun farko sannan wanda yake bin sa. Dole sai ka yi jam'i tsakanin hadisai kafin ka fitar da ma'anar. Mun taɓa wannan maganar, saboda haka a masallacinmu ana ta rigima da mata. In suka zo sai su je su tare sahun baya, su bar sahun gaba babu kowa. In an ce musu ku zo gaba sai su noke, ba za su zo ba, ai an ce khairu sufufin nisa'i. Saboda haka sai ga sahun ya yanyanke. Wadda ta ga khairu sufufin nisa'i din wannan ba a ɗabbaka shi a nan ba, sai ta zo ta tsaya a sahun gaba. Sahun gaba ba zai cika ba, amma gashi sahun baya ya cika. Ko kuma na biyu ya ɗan cika a nan, ya bar gibi a nan, sahun da sai ya zamanto a rikice. To wannan ka'idar na wannan hadisin da aka ce na sahun mata, idan suna killace za su bi ka'idar cewa sahun farko shine ya fi, shi za su fara yin sahu da shi, sannan wanda ya bi shi, sannan wanda ya bi shi. Kuma wannan shine aula, domin idan su matan suka fara sahu daga ƙarshen masallaci, to waɗanda suka shigo daga baya ta ina za su? Sai sun kutsa tsakanin su kenan, sai sun bubbuɗa su, musamman in sun cika sahun gabaki ɗaya. To saboda haka wannan da aka wannan fahimta ta da muhimmanci, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya zo a cikin fatoyin Sheikh Abdulaziz bin Baz akan wannan matsalar. Ya ce wannan ana ƙayyade shi ne da masallatan da suke sahun maza da mata suna haɗe, wato suna kusa da juna, babu kuma shamaki a tsakaninsu. To kuma a cikin wannan hadisin akwai nuna yadda musulunci baya son al-ikhtilaf, cakuɗuwa tsakanin maza da mata. Yanda matan daga an yi sallah sai su tashi su fita, saboda kada su rinka kafaɗa da kafaɗa da maza, kada su rinka kafaɗa da kafaɗa da maza, saboda wannan zai iya kawo abubuwa na munkarat a ciki, zai iya kawo shaidan ya sawwala ma mutane wani abu tare da matan mutane waɗanda ba muharramansa ba. To saboda musulunci yana da isa matuƙa wajen toshe ƙofofin fitina a cikin al'umma, domin mata fitina ne ga maza, maza ma fitina ne ga mata. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ban bar wata fitina ba ga maza da tafi tsanani bisa fitinar mata, haka babu wata fitina ga mata mai tsanani irin fitinar maza. To saboda datse ƙofar fitinar shi yasa ake wannan, domin idan mata suka ana yin sallama kaga ba za su tsaya ba sai su fita. Wannan ya nuna cewar Abin da yake toshe kafar barna ana kaddamar da shi akan abin da zai kawo gyara. Kaga su zauna su yi zikiri, ai za su sami istighfarin mala'iku ko? Mala'iku su ce musu addu'a. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale su akan haka, kan su fita saboda me? Saboda toshe kafar barna. Dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Ije wannan barnar da za ta samu ta hanyar in sun yi jinkirin fita su zo suna kafada da kafada da maza, suna cakuduwa da maza, kana wannan barnar ya fi maslahar da za su samu na su zauna su sami istighfarin mala'iku su yi zikiri a cikin masallacin. Saboda haka sai ya zamanto zama a cikin masallaci domin a yi zikirin wannan ya keɓanta ga maza. Amma su ko mata in ba su samu wannan ba, abin da Allah zai musanya musu na alkhairi saboda yin abin da zai toshe, zai hana barna ga al'umma ya fi alkhairi. Kuma wannan ya nuna abin da tarbiyyar matan musulmi suke a kai na kunya da tsara kansu da yin kaffa kaffa da kansu, kada su rinka cakuduwa suna zamantuwa suna kafaɗa da kafaɗa da maza. Wannan ya ɗaya daga cikin sifar mata muminai. Mata muminai suna da hishma, suna da kunya, ba su da fitsara da gatse-gatse da ce menene ai su ma duk abin da namiji zai su ma za su iya. Ba su da wannan. Tunda kaga ba da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne suke yi, amma da suka yi shi kuma ya ƙyale su a haka, sai ta zamanto sunna taqririya. To wannan duk suna daga cikin fa'idodin da suka zo a wannan hadisi. Na'am.
Kamar masallaci ne na cikin gari, masallacin cikin gari, sai aka mai da soron mota shine wajen mata kamar ranar Juma'a.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am.
Ya inganta?
Aka mayar da kamar shi an mayar da wai masallacin Juma'a na cikin gari na Kano, sai aka mayar da soron mota. Soron mota hanya soro ne aka hanya ce da motar sarki take fitowa ta nan. To in sai aka datse shi aka mayar da shi masallacin mata, ran Juma'a nan suke shiga suke yin sallah. To wannan shi mece ce tambayar Malam Sa'id?
Na ce ya inganta ai.
Ya inganta, ya inganta, ya zamanto masallaci. Duk da yake shi ba sharaɗi ba ne sai sahun ya haɗu, amma tunda an killace shi domin sallah zai ɗauki hukuncin masallaci, zai ɗauki hukuncin masallacin mata. To kaga kuma wannan ya nuna wato halfiyar da ake faɗa, sallar mata su zamanto a bayan maza, wato idan suna tare ne a cikin masallaci. Amma yanzu kamar kaga, kamar alal misali, idan wannan hall na masallacin Alfurqan, idan aka mayar da shi, aka mayar da shi kamar yadda ake yi idan ana ruwa lokacin da ake sallar tarawih ko sallar tahajjud, su shiga nan su yi sallah. Kaga ba su yi a bayan maza ba, sun yi kusan daura da sahun maza, amma a killace suke ba tare da sun cakuɗu da maza ba. To wannan ba za a ce sun saba sunnar mata ba, domin maksudin su zamanto a bayan maza yayin da ya zamanto sahu ya haɗa su. Amma idan a killace suke, to a killace suke za su ɗauka, za a ɗauke su akan cewar suna sallah a bayan maza ne, za a ba su hukuncin zama a bayan maza. Ko da kuwa masallacin wato larura ta sanya an yi wajen mata ɗin a gaban maliman ne, za tunda a killace suke ba su zo sun yi sahu tare da maza ba, zai zamanto za a ɗauke shi, za a ba shi hukuncin cewa a killace suke daga mata. Mun yi bayani akan abin da yake faruwa idan mace ta zo ta yi sallah a sahu tare da maza. Shin sallarta ta inganta ko sallarta ba ta inganta ba? Kuma su wanda suka yi sallah tare da ita a cikin sahun, sallar su ta yi ko sallar su ba ta yi ba? Mun yi bayanin kan cewa abin nan, mun yi bayanin mazhabar Hanafiya da suka ɓata sallah. Muka ce kuma wannan babu dalili akan ɓata sallar, babu dalili akan ɓata sallar, domin baya daga cikin sharaɗin sallah, daga cikin wato mukammilat ne na sallah yanda sahun da inda mace za ta zauna. Domin Abdullahi ibn Abbas ya saba mahallinsa na mamu a cikin sahu, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya juya shi bai ce masa ya sake sallar ba, sai dai kawai ya juya shi daga inda yake ya dawo da shi a damansa, tunda ya zo ya tsaya a hagunsa ne, sai ya kama kansa, ya kama kansa, ya juya shi ya dawo da shi damansa. Saboda haka idan mamu ya saba da makaminsa a wajen sallah, wannan ba zai bata sallarsa ba. Na'am. Na'am. Eh.
Mata sun sallah cikin sahu da maza. Ko ga sahun maza ga na mata nan, ko kuwa a cikin sahu ɗaya.
A samu wato wannan yana faruwa fa wajen ɗawafi a harami. Ana cikin ɗawafi a tayar da sallah, mata kuma suna cikin ɗawafi. Waɗansu saboda rashin sani cewar a waɗansu saboda kwaɗayin su samu sallar matan, kawai haka za su yi sahunsu a cikin maza su yi sallah. Sai ka ga ga namiji ga sau yana da ƙoƙari ya janye kansa daga mace, amma in yi sujada mace tana gabansa, ko kuma ita in ta yi sujada namiji ne a gabanta. To bisa irin a cikin irin wannan halin ba za a ɓata sallar ba. Imamu Abu Hanifa ya ɓata sallar su, ya ce idan matar tana gaban namiji, to matar da take gaban namiji wanda ya sallah a bayanta, to sallarsa ta ɓaci. To amma babu dalili akan ɓata sallar, saboda gayar abin da ke ciki shine mace ta saba mahallin da ya kamata a ce ta kasance. Saba mahallinta a cikin sahu ba zai ɓata sallarta ba, kamar yadda saba Ibnu Abbas da ya yi na mahallinsa na mamu bai ɓata sallarsa ba. Yanzu ya fito? Na'am.
Akramakallah, na ce shi zaman liman da yake a wannan gurin, zaman da liman yake ɗan yi, da dai ita Ummu Salama ta ce suna zaton ga dalili.
Na'am. Eh. A ba Ummu Salama ce ta faɗa ba, Zuhuri ne ya faɗa.
Oh, to, to, to.
Wannan yana daga cikin ƙala nara Imamu Zuhuri ne, Ibn Shihab Zuhuri ne.
To, na. To, akwai wata fa'idar bayan wannan dalilin wannan zaman ɗin?
Shi wannan shine tafsirin Ibn Shihab, wato wai da ya ce muna ganin zaman da yake yi domin mata su tashi. Fa'idar shine cewar idan da shi sallallahu alaihi wasallam ana yin sallama shi ma ya tashi bai saurara ba, to daga ya tashi sahabbai ma za su tashi, kaga sai su cakuɗa a hanya wajen fita daga cikin masallacin.
Ai abin da nake nufi shine bayan wannan fa'idar.
Bayan wannan fa'idar akwai wata fa'idar ta zaman, wato kuma zaman da ake nufi shine yana zaune yana fuskantar alƙibla,
Eh. Oh, bai juyo ba.
bai juyo ba.
To.
Kamar yadda ya zo a hadisin Aisha, in yayi sallama baya zama a mahallinsa illa gwargwadon yadda zai istighfari sau uku, ya ce astaghfirullah astaghfirullah Allahumma anta salam wa minka salam, sannan ya juyo. To wannan zaman da yake, wannan dan saurarawa da yake yi shine dan ya bama mata damar su su fita, shine fa'idar wannan zaman. Amma juyowarsa a zamansa a makaminsa, dan shi ma ya sami istighfarin mala'iku. Shi yasa in yi sallah asuba baya barin wannan makamin nasa har sai rana ta fito. Sai dai wannan baya sanya shi ya zauna yana kallon kibla, juyowa yake ya kalli mutane. Shi kuma kamar yadda muka yi bayani, fa'idar liman ya juyo ya kalli mutane don kada wanda ya shigo ya ɗauka sallah ake. Domin in ya ci gaba da zama yana kallon kibla, duk wanda ya shigo masallaci sai ya ɗauka hayan sallah ake yi, sai kawai ya zauna ya ce shi ma ya kabbara ya zauna, sai ya ji shiru shiru shiru, bai san abin, shi ya ɗauka cewa hayan sallah ake yi. Na'am.
Fa'ida ce ga limamai shi sa.
Fa'ida ce ga limamai, eh, limamai su san wannan, eh, dole Imam Barista ya wannan tambayar. Na'am.
Lafiya dangane da kamar ɗakin da yake ɗaki mara girma,
Na'am. Ɗaki mara yalwa.
sai zama mutum yana sallah da iyalin shi.
Eh.
Idan aka sujjada za ta ɗauke shi
Za ta zungure shi?
haka a sallah suna sallah, shi bayan fuskar da sallah
Eh. Ba ta tsaye, wato maksudi dai kar ta sahu da shi.
a bayan take
Tana baya, amma bayan wato wai in ana ɗaki ɗan ƙanƙani wanda yake idan liman yayi, idan shi mai gida yana sallah matarsa tana sallah a bayansa, idan aka yi sujada watakila za ta ɗan zungure shi da kanta saboda ɗakin bai kai ya kawo takurarre ne. To yaya shi kuma wannan zai kasance? Maksudi dai ta zamanto tana baya, ba ta zo sahu daura da shi ba, ta zamanto tana bayansa. Idan ta yi abin nan, idan ta karkata zuwa dama ko zuwa hagu, yanda kan nata zai, inda tana daidai bayansa za ta rinka zungurarsa, babu laifi, ai wannan larura ce ta sanya. Amma in babu larura, alwajib shine ta zamanto tana bayansa gabaki ɗaya, yadda da ruku'unta da sujadarta duk za ta yi a bayansa ne gabaki ɗayansa. Na'am, alaikum salam.
Magana baya na ina jin Ibn Abbas ina fahimta shi namiji ne kuma wancan ya fuska wajen dawafin mace ne, jinsi ya saba, babu matsala nan.
Ai duk dai ana maganar bigiran mamu ne, ko?
Jinsi.
Ko baka fahimta ba? Ana maganar bigiran mamu. Ibn Abbas mamu ne. Ina tsaya ka ji mana Abdulmalik.
Ibn Abbas mamu ne. Me bigiran mamu in shi kaɗai ne tare da liman? Me bigiransa? Ina ne bigiransa? Daman liman. Shi sai ya tsaya a hagun liman. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya shi ya dawo da shi dama. Mace mamu ce, me bigiranta a cikin sallah? Bayan maza. Ko ba shine ba? Bayan maza shine bigiranta. In ta saba, mamu ya saba mahallinsa ko bai saba mahallinsa ba? To da wancan mamun ya saba mahallinsa, an bata sallarsa? To dan me ita wannan mamun dan ta saba mahallinta za a bata sallarta? Eh? To Bodibo, me kace? Mene? Wajen Daidaita Sahu. To waye ce jikinka ya taba nata? Dan ta yi sallah a tsakanin maza sai jikinta ya taba naka? Ai ko su matan da suke na larura ba sa kafaɗa da kafaɗa da mazan, ba sa yi. Mazan ƙyale musu in suka ga sun tunda ka san su ba ruwansu da ka'ida, sai dai kai ka gudu ba su su gudu ba. Su za su zo ne kawai, musamman in suna cikin tawaga, sai zo kawai su tsaya, sai dai kai ka kauce. Na Malam Siraj. Matar da ta yi me? Eh, matar da ta wuce ta gaba, wato cewar mace idan ta yanke ta wuce ta gaban sallah tana yanke sallarsa, tana yanke sallar mai sallah ko to ta wuce ta gaban mai sallah ne? Wanda ta wuce ta gabansa babu sutura, babu sutura. Amma mamu yanzu mamu don wani ya zo ya wuce ta gabansa ya yi laifi? Mun karanta a cikin abwabu suturatul musalli. Saboda haka mace dan ta wuce ta gaban sahu, in ba ta gaban liman ta wuce ba, ba za a ɗauka akan cewa ta ƙetare sahu ba. Na'am.
باب سرعة انصراف النساء من الصبح وقلة مقامهن في المسجد.
Na'am, ya ce babu sur'atin sirafin nisa'i min as-subh, babun gaggawar fitar mata daga sallar asuba, wa qillati muqamihinna fil masjid, da ƙarancin zaman su a cikin masallaci, wato shi ma bayan sallar asuba din kenan, daga sallar asuba. Wato ma'ana mata ana yin sallar asuba sai su fita daga masallaci, da kuma ba za su, wato zaman da za su yi a masallaci bayan sallar asuba ɗan kaɗan ne, wa ƙillati muqamihinna. To abin da yasa, menene maksudin Bukhari da kawo wannan? Saboda zama a masallaci bayan sallar asuba yana da falala, yana da lokaci ne da ake so a raya shi da zikiri ga wanda suka yi sallah a cikin masallaci. To sai nuna cewar abin da sunna ta zo da shi na matan musulmi dangane da mata saɓanin haka ne in suka zo suka yi sallah a masallaci. Na'am.
قال حدثنا يحيى بن موسى.
Na'am.
قال حدثنا سعيد بن
Sa'id ibn Mansur al-Marwazi al-Khurasani al-Makki, sahibu sunan, yana da sunan Ibn Mansur, sai dai shi sunan ɗinsa ya tattara ba hadisai ba su da yawa, mafi yawan abin da ke ciki fatoyin sahabbai ne da tabi'ai. Shi yasa sunan ɗinsa yana ɗaya daga cikin littattafan da ake samun fiqhus salaf. In ka so ka san fiqhun salaf magabata, me fiqhun, menene fiqhun Ibn Abbas, menene fiqhun Sayyidina Umar, ɗaya daga cikin masadir ɗin sunan Sa'id ibn Mansur. A dama su uku ne, da sunan na Sa'id ibn Mansur, da musannaf na Abdurrazzaq, da musannaf na Ibn Abi Shayba, sai kuma wanda ya zo daga bayan su Tahdhibul Athar na Ibn Jarir at-Tabari. Amma waɗannan guda uku su ne musannafat da aka yi da suke kunshe da al'athar anis, wato riwayoyi daga sahabbai da tabi'ai. Sai dai shi sunan ɗin yawancinsa ba a da shi, abin da ake da shi juz'i biyu ne kawai, wanda ya ƙunshi abuwab ɗin abin nan jihadi da rantsuwa da saki da ina jin da kuma abin da ya danganci saki na zihari da sauransu. Malamin Bukhari ne, amma nan Bukhari ya yi riwaya daga gare shi da wasita. Na'am.
قال حدثنا فليح.
Fulaih ibn Sulaiman al-Madani.
عن عبد الرحمن بن القاسم.
Daga Abdurrahman ibn al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq.
نعم. عن أبيه.
Daga babansa shine Alqasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr As-Siddiq.
عن عائشة رضي الله عنها
Rabi ɗan ɗakin Aisha, ɗanta ne, ɗan ɗan uwanta, kuma a ɗakinta ya taso. Daga Aisha radiyallahu anha
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
كان يصلي الصبح بغلس،
ya kasance yana sallar asuba da sauran duhun dare, alghalas, wato da duhun da cikin wato duhun dare.
فينصرفن نساء المؤمنين
Sai matan muminai su fito daga masallaci,
لا يعرفن من الغلس،
ba a gane su saboda sauran duhun dare,
أو لا يعرف بعضهن بعضا.
ko kuma waɗansunsu ba sa sanin waɗansunsu saboda kasancewar akwai sauran duhun dare. Wani hadisin ya gabata a babul mawaqit, a babul lokutan sallah, wanda Imam Bukhari ya kawo shi domin ya nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam al'adarsa wajen sallar asuba yana yin ta ne da wuri, ba sai rana ta soma, ba sai gari ya soma yin haske ba. Yana yin sallar asuba da sauran duhun dare, domin idan alfijir ya fito kafin gari ya soma haske, sai an samu lokaci mai ɗan tsawo duhun dare yana nan yana saura, musamman a jihar yamma. To wannan duhun daren da yake a ƙarshen dare shine ake ce ma alghalas. Alghalas, kamar yadda kuma na magariba ake ce masa alghabash, shi kuma shi ma duhun da yake zuwa bayan hasken rana. Wannan kwa duhun da ya saura na dare kafin hasken rana ya zo. To wannan ya nuna Imam Bukhari ya kawo hadisin a can Kitabul Mawaqit don ya nuna lokacin yin sallar asuba, sannan ya maimaita shi a nan domin ya sannan ya ambace shi a wajen halartar mata yin sallar a masallaci da daddare, da kuma cewar idan mata suka yi izinin zuwa masallaci da daddare a ba su izini. To a nan kuma sai ya kawo shi don ya nuna fitarsu daga masallaci din, cewa idan suka yi sallar asuba, to suna fita da sauran duhun dare, wato ma'ana ba sa zama a cikin masallacin. Shine Imam Bukhari ya istinbadi daga wannan, ya faɗa a cikin tarjamar wa qillati muqamihinna fil masjid, da ƙarancin zaman su a cikin masallaci. To me maksudin ƙarancin zaman nasu a masallaci? Me yasa suke zama a masallaci ba sa fita? Shin za a ɗauke shi a yanda ya zo a hadisin Ummu Salama, suna zama a masallaci don kada su cakuɗa da mata ne, daga su cakuɗa da maza? Suna fita daga masallaci da gaggawa don kada su cakuɗa da maza masu fitowa, ko kuwa menene ma'anar jinkirtawar tasu? Ko kuwa suna me ma'anar gaggautawar fitar? Don wannan ma'ana ne, ko kuwa zai iya ɗaukan wata ma'ana daban? A zahir, saboda wannan babu nassi, istinbadi ne, zai iya zamantowa fitarsu da wuri, gaggauta fitarsu da suke yi daga masallacin don su koma gida su shagalta da shirya gida, su shagalta da abin da za a shirya kalace, abin da idan mai gida ya dawo zai ci, da kuma kula da yara. Eh? Na'am? Kai Modibo, ba na jin magana. Me kake cewa?
Wai baya nuna cewa duka za su fita, wasu ne galibi daga cikin matan suke fita.
A wa ya nuna maka? Me ya nuna haka? Gashi an ce fayan sarifna, su fita, ba a ce fayan sarifu ba'dhuhunna ba. Aka ce su ne suke fitar, ba sashen su ne suke fita ba. Na'am?
Kada ai ba ce kullum wannan ba.
Kulluhunna takidi ne. Fayan sarifna, in aka ce fayan sarifna su fita, ba sai ka ce kulluhunna ba. In ka ce kulluhunna ka yi takidi ne, ka ƙarfafa cewa kowa da kowa ne. Amma in ka ce fayan sarifna, ya nuna kan cewa sun fita, bai nuna kan cewa wata ta yi saura ba, ba a bai nuna cewa sashen su ne suka fita ba. Ba sharaɗi ba ne sai ka ce kulluhunna.
Ina ganin kamar ko suna zama
Akwai masu zama.
saboda wannan falalar
To kun ga dai istinbatin Imam Bukhari ya nuna wato zaman da suke a masallacin kaɗan ne, fita suke yi. Shi ya ɗauke shi akan gabaki ɗaya, akan umum ya ɗauke shi.
To sai dai wajen fassara wannan, za a fassara shi ne akan cewa suna gaggawar fita don kada su cakuɗa da maza, ko kuwa suna gaggawar fita ɗin ne don su koma su fuskanci irin abubuwan da suke buƙata na hidimar gidajensu. Ibn Rajab ya yi ishara ga wannan, ya ce wa hadha ya dullu ala sur'ati khurujihinna min al-masjid aqiban qida'i as-sala mubadaratan lima baqiya min dhalamil ghalas hatta yansarifna fihi fayakunu astara lahunna. Shi kuma istinbatin sa ya nuna suna gaggawar fita tare da saboda akwai sauran duhun dare, dan ya fi sutura gare su, ya fi sutura gare su. Amma wannan ma'anar sahihiya ce? In suka zo sallar isha fa, in dai neman sutura ne, sallar isha ko sun zauna ko sun fita da ko sun yi gaggawar fita ko sun yi jinkirin fita, akwai duhun dare ya zai musu sutura. Kuma sallar azhar da la'asar fa da suke zuwa. Saboda haka wannan ma'anar ba zahira bace. Wa hadha al-ma'na la yujadu fi ghairi subhi min sa'ir as-salawat, falidhalika khassahu al-Bukhari bit-tabwib alayhi. Afwan, abin nan ne ya faɗe shi. Ina wannan yake? Ibn al-Mulaqqin. Ibn al-Mulaqqin ne ya istinbadin wannan ma'anar.
Ya ƙara ma lafiya.
Na'am, ya ce wa hadhihi sunnatu al-ma'mulu biha an yansarifa an-nisa'u fil ghalas qabla ar-rijal liyukhfina anfusahunna. Wannan sunna wadda ake aiki da ita cewar mata su fita daga masallaci a cikin sauran duhun dare kafin maza saboda su ɓoye kawukansu. Wala liyukhfina anfusahunna wala yubinna liman laqiyahu, wala yubinna liman laqiyahunna min ar-rijal, domin kada kuma su bayyanu ga wanda ya haɗu da su daga cikin maza, ba za a gane su ba. Fa hadha yadullu ala annahunna la yaqumna fil masjid ba'da tamami as-salah. Wannan ya nuna cewa ba sa zama a cikin masallaci bayan an idar da sallah. Wa hadha min babi sadd ad-dara'i. Wannan yana daga babin toshe kafar barna, toshe kafar barna. Wa tahdhiri ala hududillahi ta'ala, da kuma yi ma iyakokin Allah shinge. Wal muba'adati bainar rijali wan nisa, da kuma nisantawa tsakanin maza da mata. Khawfal fitna, saboda jin tsoron fitina, wa mawaqa'atil ithmi fil ikhtilat bihinna, da kuma afkawa cikin sabo cikin wajen shakuduwa da su. Qala ibn Tin, Ibn Tin daga cikin malaman Malikiya, shi kuma ya ce wa indi annahunna yakhrujna bin qida'i as-sala, suna fita daga an gama sallah, li'anna al-fa'a taqtadi at-ta'qib, da aka ce fayansarifna, wato suna gaggawar fita. Wa yasihu an yubadirna li satri adh-dhalami lahunna, ya ingan zai iya yiwuwa saboda wato duhun dare ya zamanto ya musu sutura, kamar yadda aka yi ishara gare shi, ko mun nuna cewa wannan ma'ana ba lallai ta zamanto zahira ba. Wa yasihu an yaf'alnahu mubadaratan li buyutihinna, ya inganta cewa suna yi ne saboda su gaggawar komawa gida. Wa fi'li ma an yaf'alnahu mubadaratan li buyutihinna wa fi'la ma yalzamuhunna fi'luhu min umuri dunyahunna, da yin abin da yake lizimtar su na ayyukan duniyarsu. Wato la'alla tunda wannan babu wani abu da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam illa taqrir, suna ya san suna yi, ya bar su a haka, ba a ce musu karsi ba, ba a ce musu ku zauna domin ku samu ladan sallah ba. Kuma wannan ya nuna cewa an yi ikirarin sa, domin ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai musu magana ba, inda yin haka din sabanin sunna ne, da aya za ta sauka ko kuma hadisi zai zo da zai ce musu kada su yi. To kaga wannan zai nuna, musamman wannan ma'anar da Ibn Tin ya faɗa, zai nuna cewar wato mata su bar su koma gida, su haƙura da yin zikiri da fa'idar da ake samu Domin su kula da hidimar ayyukan gidansu da haƙoƙin mazajensu da iyalansu. Wannan yana daga cikin abin da ya samu asali daga aiki daga wannan sunna ta matan sahabbai. Saboda haka ba za a mace idan ta zo masallaci ta ce ita za ta zauna sai ta samu ladan hajji da umra, kuma ga can za a je a shirya yara su tafi makaranta, ta zauna ba ta je ta shirya ba, ba ta yi wani abu ba, mijinta ya mata magana, wannan ya zama to sanadiyar rigima, ta tayar masa da rigima, za ka hana ni bautar Allah, za ka hana ni samun ladan hajji da umra. To wata ai abin da za ta zo ta yi na shirya yaran nata ya fi ladan hajji da umra, saboda wannan wajibi ne, haƙƙin mijinta ne. Shi haƙƙin Allah sai ya ƙyale, amma haƙƙin bayin Allah su rowa suke da haƙƙinsu. Na'am.
باب استئذان المرأة زوجها بالخروج إلى المسجد.
Babin mace ta nemi izinin mijinta da fita domin fita zuwa masallaci, wato ta nemi izini, ta nemi mijinta ya bata izini ta je masallaci. Shine ma'anar shine maƙasudin wannan babin. Na'am.
قال حدثنا مسدد.
Musaddad ibn Musarhad.
قال حدثنا يزيد بن زريع.
Yazid ibn Zurai al-Basri.
عن معمر.
Daga Ma'amar ibn Rashid.
عن الزهري.
Daga Az-Zuhri.
عن سالم بن عبد الله.
Daga Salim ibn Abdullah.
عن أبيه.
Daga babansa Abdullahi Ibn Umar.
عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
إذا استأذنت امرأة أحدكم فلا يمنعها.
Idan matar ɗayanku ta nemi izini, kada ya hana ta. Wannan riwayar ba faɗin izinin mai ba, amma sauran riwayar kamar da ya zo a cikin Kitabul Juma'a cewa idan ta nemi izini zuwa ga masallaci, kamar zai zo a cikin Kitabul Juma'a, a gashi nan hadisi na 900, na'am, i'zanu lin nisa'i bil laili ila al masajid, ku yi ma mata izini da daddare su je masallaci, su je su rinka zuwa su je masallatai. To wannan hadisin shi ma ya gabata, Imam Bukhari ya kawo shi daga riwayoyi na almajiran Az-Zuhri daban, daga riwayar Ma'mar ya kawo hadisin hadisi na 865 ko? Na'am, idza sta'adhanakum nisa'ukum bil-layli ila al-masjid fa'adhanu lahunna. Idan matanku suka nemi izininku da daddare su tafi masallaci, ku yi musu izini. To wannan hadisin ya nuna wato mata a ƙyale su su rinka zuwa masallaci, kuma ya nuna cewa za su nemi izini, wanda ya nuna kan cewar mace in za ta fita daga gidan mijinta za ta nemi izini, domin idan sallah ma an ce ta nemi izini, to min babu aula in za ta je kasuwa, ko in za ta je gidan kawaye, ko in za ta je biki, sai da izini. Tun daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan sta'azanat, idan ta nemi izini. To sai dai wannan izinin sai ta nema sarihan, wanda yake wannan shine kaulin mafiya yawan malamai, ko kuwa idan za ta wadata da cewa mijin ya sani ya zama to bai hana ta ba, ba sai ta ce ba ni izini in je masallaci ba. In dai ya san tana fitar kuma bai ce karki je ba, wannan ya wadatar a matsayin izini ne. Eh, ba sai ta tambaya sarihan ba. To wannan fa da ya ce idan ta tambaya, wato in ta san cewa ba zai hana, in ta san ya san tana zuwa ko baya hana ta, wannan ya wadatar.
Kamar yadda yanzu adatan yawancin matan suke yi ba, duk da an maida abin al'ada.
Wannan dai kaulani ne. Akwai wanda suka ce sai ta nema sariha, wanda shine kaulin mafiya yawan malamai. To kuma akwai an ruwaito daga aikin ba'dul mutaqaddimi, magabata, cewa su ba izinin suke sarihan ba. Shine abin da aka a hadisin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, cewa Atika bintu Zaid bin Amr bin Nufail, yar uwar Sa'id ibn Zaid ibn Amr bin Nufail, ɗaya daga cikin al'ashar al-mubashirin bil janna. To yar uwarsa, kanwarsa, matar Sayyidina Umar ce Atika. Tana zuwa in Sayyidina Umar ya fita zai tafi masallaci, tana bin sa. Dan haka sallar a ran da aka caki Sayyidina Umar, aka cake shi yana sallah a sallah asuba, tana sallah a bayansa.
Tana zuwa sallah tare da shi. Aka ce mata yanzu ke Atika kina zuwa sallar asuba da sallar isha, kuma kin san Umar yana da kishi, abun yaƙi baya so. Sai ce to me ya hana shi ya hana ni? Me ya hana shi ya hana ni? Sai aka ce mata saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tamna'u nisa Allah masajidallah, kada ku hana matan Allah zuwa masallatan Allah. Yace abin da ya hana shi kenan. Yace to shi kenan. To kaga ba ta tana neman izinin nasa, ta kasance tana ne kamar yadda ya zo a cikin Almuwatta. Ina jin ma a Bukhari ma ya kawo riwayar, ko zai zo mana a cikin Kitabul Jum'a. Wannan hadisin da na kawo ne a cikin Muwatta, ta kasance tana neman izininsa, ta ce kai min izini na je masallaci, sai ya shiru, ba zai ce ki je ba, ba zai ce kar ki je ba. Shi kuma sai ta ce ni kuma ba zan, ni kuma sai na je sai in dai kai ne ka hana ni, sai na je sai in kai ne ka hana ni. Haka ya zo a cikin Almuwatta. Shi kuma in ya hana zai, Annabi ya hana shi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kar ku hana su.
Amma haka Cewar sai an yi sarihan nan, idan misali a ce tana zuwa aiki ko makaranta.
Eh? A ai na ce maka shi fi'ilin Sayyidina Umar, ai kaga ba ta izini sariha cewa te zan je, ba ni ina neman izinin kan tafi masallaci, in tafi masallaci, sai bai ce ki je ba, sai ya shiru. Ita kuma sai ta ce to ni kuma ba zan ki zuwa ba sai in ka hana ni.
Ni ma abin da nake so in raba a nan shine in tana zuwa masallaci, makaranta ko aiki, ya saba barinta, amma daga can za ta biya masallaci. Kaga ba a nemi izinin sarihi ba, ta je tafi aiki, amma daga can za ta je masallaci.
Shine ake cewa neman izini sarihi shine maganar mafiya yawan malamai. Amma waɗansu malamai suka ce sanin mace cewa mijinta ya san tana fita zuwa masallaci ko zuwa wani waje da aka ce sai ta nemi izini, bai kuma hana ta ba, wannan a matsayin izini yake, a matsayin neman izini yake. An fahimta? Wannan ya fi sauƙi, ya fi sauƙi. Ga masu sassauci kenan, ga masu khairukum khairukum li ahlihi ko. To amma ba a ce wanda suke tsanantawa matan nasu su ba khairukum li ahlihi ba ne. Mutane daban ne, mutane daban ne. Amma dai wannan kun ga dai in dai kishi ne, Sayyidina Umar a fitacce ne wajen kishi. Saboda haka in dai yawanci rigimar da ake yi tsakanin maza da mata saboda tsananin kishin maza, kuma kishi babu laifi, babu laifi a kishi, alama ce ta imani, dan Allah ma yana kishi. Kishin Allah ka zo masa, ka zo abubuwan da Allah baya so, to yana kishin ya ga bawansa yana aikata abin da baya so. Saboda haka dan mutum yayi kishi ba aibi ba ne, amma akwai kishi wanda yake na hauka, wanda babu dalilin yinsa. To wannan shine kishin da yake babu riba, haka kawai mutum ya rinka waswasi. Mutum ya rinka waswasi ya ce in ma ta fita, wataƙila ma ta fita ne don ta ji daɗi ana kallanta. Haka kawai shaidan ya masa wannan waswasin, abinda bai taɓa kawowa a cikin kan mace ba. To tsanantawa wajen neman izinin, tsanantawa ma mata wajen izinin fita, a wannan zai iya kawo takura matsananciya ga mata, da kuma zai iya kawo a sanya saɓani na ba gaira ba dalili. Amma kun ga kamar wannan abin da aka ruwaito daga Atika ya nuna tare da tsananin kishin Sayyidina Umar irin sassautawar da ya yi, cewar ya san cewar tana fita ɗin, amma ba zai iya hana ta ba. Bai ba ta izini sarihan ba, amma ya ba ta izini zimnan. Saboda haka neman izinin da mata za su ba lalle ya zamanto sarihi ba, a bayyane ta ce ba ni, ta ce abin nan zan je masallaci, ce to ki je. Idan ta ce za ta je masallaci, in ta ce za ta je masallaci yayi shiru bai ba ta izinin ba, ta fita ta tafi, ko kuma ya ce za ta, ko kuma ta ce za ta je ta duba iyayenta, yayi shiru bai hana ta ba, ta tafi, to wannan ba za a ce ta saba masa ba, tunda ta sanar da shi, yana kuma da haƙƙin ya hana ta. In ya hana ta za ta hannu, domin wannan haƙƙin mace ne da haƙƙin namiji ne.
Da ba dan haƙƙinsa ba ne, da ba za a ce idan sun nemi izinin a ba su izinin ba. Wannan ya nuna cewa haƙƙin namiji ne ya hana matarsa fita. Saboda haka ba za ta fita ba sai da izininsa, sarihan a bayyane, au dhimnan, ko kuma a ƙunshe. Me na ƙunshe? Ya ƙi hana ta, ya ce a'a. In dai bai ce a'a ba, to za ta ɗauke shi akan cewa ya yarda. As-sukutu ridan. In yayi shiru ya yarda kenan. In yayi shiru wannan ya nuna ya yarda. Na'am. Na'am. Eh. Ai wannan hadisin maimai ne. Wannan hadisin da za mu karanta, babu salatin nisa'i khalfar rijal, an gama shi, maimai ne. A wata nuskar ce aka ƙara maimaita shi. An riga an yi shi, ai shine babin farko da muka karanta. Ai mun gama babin, yanzu kawai bayani ne. Mun gama kitabul azan, sai kitabul juma'a za mu shiga. Na'am. Akwai wani isnadin? To karanta mana isnadin. To ai shine wanda muka karanta shi a cikin, shine muka karanta shi hadisi na 871. Na'am, Malam Ismail. Eh. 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 Ya hana matarsa. Ai annabi ya ce kar a hana su. Eh to sai dai kamar yanda sun kayyade, kamar inda Ibnu Rajab radiyallahu rahmatullahi alai ya kayyade cewa wannan idan ya zamanto cewar ba a jin tsoron fitina ko ba a jin tsoron cutarwa. Tambayar shine mata waɗansu in suka zo masallatai suna group group, wanda wannan group group ɗin dalilin wannan ana kawo fitintunu ko su rinka kasuwanci a cikin masallaci ko wani abu wanda yake bai halatta ba. To mutum zai iya hana matarsa ta zo masallaci saboda gudun wannan barnar da ake da wannan fitinar, zai iya yi. To wannan shi Ibn Rajab ya ce wannan hanin da aka ce kada ku hana mata zuwa masallaci, an ƙayyade shi da cewar in dai ba wato ana jin tsoron fitina ko cuta ba. Alfitina aw darar, alfitina abin da zai kawo fitina ga addini. Ai kaga daga cikin abin da aka hana mace ta zo masallaci yayin da ta yi shi shine in ta fesa turare. Idan ta yi turaren wuta, kamar yadda ya zo a ɗaya hadisin, ba na fesa turare ɗin irin shirin da mace take yi ma kanta na sanya turaren wuta wanda tana wucewa idan aka ji ƙanshin za a jiyo, an san irin turaren mata ne da suke yi domin su janyo hankalin mazajensu a gida. To in ta yi wannan an ce kada ta yi, kada ta fita. To kaga an ƙayyade fitar ta cewar idan da sai idan babu tsoron fitina ko kuma tsoron cutarwa, idan za ta cutar ko za a cutar da ita, to za ka iya hana ta. Amma idan babu wannan, to bai halatta ka hana mace zuwa masallaci ba. Amma duk da an ce kada a hana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa buyutuhunna khairul lahum, sallar su a gida ya fi. Abinda ake nufi da cewa sallar su a gida, wato ladan da za su samu in sun zo masallaci, in suka yi a gida za su samu. Domin maksudi shine cewar zaman su a gida din, masalih, maslahar da take kunsuwa tare da shi ta fi alkhairi, saboda za su iya zamantowa abin jefa fitina ga masallata ko ga mutane akan hanya, wanda inda bata fita ba ta je duk ba za a samu wannan ba tare da ita. Akwai wata matar da idan ta zo ta wuce, idan ta zo ta za ta tafi masallaci, wani ɗan yatsanta kawai zai gani, wannan sai zamanto masa fitina. Saboda mutane kowa da irin halinsa, kowa da irin ɗabi'arsa. To kaga inda bata fito ba da ya fi mata alkhairi, ta zamanto sanadiyar wannan ta jefa ma wani bawan Allah fitina.
To shine ma'anar khairiyya ɗin da aka faɗa. To amma wannan duk da sanin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙyale su su je, saboda abin da ke shiga ke tare da zuwan su su sallah a masallaci din kuma na masalih, maslahar jin wa'azi, maslahar jin ƙira'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, su yin sallah a bayansa, da kuma abin nan jin hudubarsa, da kuma jin fatoyinsa da darasinsa da yake yi. To duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke a masallaci ake samu. To shi yasa kun ga addinin Musulunci bai hana su ga baki ɗaya ba kan su zo, amma sai ya nuna kan cewar rashin zuwan nasu shine yafi, kuma da cewar zuwan nasu zai iya ƙunsar wato tozarta haƙƙin mazaje. Saboda idan mace kullum tana hanyar masallaci, kullum tana hanyar masallaci, bata san me halin 'ya'yanta ba, wataƙila suna ta gararan ba a titi, wataƙila sun yi ba su ci abinci ba, ko kuma wani yana jan su yana ba su wani abu, daga haka a sanya su masu shan ƙwaya. Duk wannan yana yiwuwa. Ita kuma ta tafi kawai saboda tana so ta rinka yini a masallaci, masallaci ya zamanto kamar majalisi, kamar daba, kamar wajen da ake mi'adi a rinka haɗuwa, amma kuma ta tozarta wannan haƙi. To duk wayannan mafasid din suna daga cikin abin da shari'a ta hararo, ai sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hararo da ya ce sallar su a gida lafiya. Ummu Humaid, matar Abu Humaid As-Sa'idi, ta ce ya Rasulullah, ina son sallah tare da kai. Sai ce sallaki a cikin ƙuryar ɗakinki ya fi sallaki a cikin ɗakinki. Sallaki a cikin ɗakinki ya fi sallah a cikin sasaki, wato kamar falonki kenan. Sala abin da ake ce ma alhujra shine inda ɗakuna suke kallo. Yawanci za ka samu hujra ɗin kamar tsakar gida kenan haka. To sallaki a tsakar gidanki ya fi sallarki a wato a ɓangaren gidanku, kamar irin kasan irin gida ɗin nan da ake yi, ga gidan wane ga gidan wane, akwai ƙofa guda ɗaya da za a shiga, irin gidajenmu na da wanda har yanzu za ka same su a waɗansu unguwanni tsofaffi. To shine addar. Yace sallaki a cikin nan wajen ya fi sallarki a masallacin unguwarku. Sallarki a masallacin unguwarku ya fi sallarki a masallaci na. Eh? Masallacinsa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh? Cewa ce tana so ta rinka sallah tare da shi a masallaci, shine ya gaya mata waɗannan matakai. Yana cikin Musnadil Imam Ahmad da Sahih Ibn Khuzaimah. Mun wuce lokaci ko? Sauran sai an zo tambaya. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ya ki hana ta, ya ce a'a ban yadda ba. In ta sanar da shi ya ce yayi shiru, ko da bai amsa mata ba yayi shiru. To bisa yadda aka ruwaito daga fi'ilin Atika tare da Sayyidina Umar, yana za ta iya yin haka. Domin in bai hana ta ba, as-sukutu ridan, shiru yarda ne. Sai dai in ya zama to rigima, ya ce to da ne shiru cewa ne na yarda, cewa ne na baki izini. Idan ya tso ya zamanto hutsu, to a nan wajen zaman lafiya sai ta ce a'a, sai ta jira ya bata izini sarihi. Na'am, Alhaji Abba.
Idan ana gudun mafsada, misali sai mijin ya ce na yarda ki kawai masallaci amma ban da masallaci, za a iya.
Idan ai shine aka ce bayar da izinin an ƙayyade shi da cewa idan babu tsoron fitina ko barna. Idan ya hana ta saboda barna, bai saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shi hanin nan a zahir cewar ya hana ta din an hana shi, ba makruhi ba ne, haramun ne ya hana ta. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce ba abin da yake hana shi ya hana ta tare da yana kishi illa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a hana su. To hanin a hana su haramun ne a hana su, sai dai idan ana jin tsoron fitina ko wata barna.
Ba za ta iya mai text
Eh, ai duk eh mana za ta iya.
bai mata
In bai mata reply ba, in ta san cewar in yayi shiru ya yadda, in bai ce mata in yayi shiru ya yadda, shikenan sai ta je a bisa fi'ilin Atika.
Kare ce bai gani ba.
Kada ce bai gani ba, to kaji lauya ya ce kada ce bai gani ba. Wato dai a guji fitina kuma a sassauta, a toshe ƙofar fitina. Yawanci tsanantawar da ake yi ma mata, wato ka yassare ma mutum ya yi maka da'a, kar ka sanya masa tsananin da biyayya za ta yi masa wahala.
Mace dole ne ta bi mijinta, dole ne ta nemi izinin. To amma maza su sauwaƙe ma mata yadda za su nemi izinin, yadda za su yi musu ɗa'a. Kar a tsananta musu yadda yin ɗa'ar zai zamanto mai tsanani ne a gare su. Wannan sai ya zamanto dalilin da yawa daga cikin fitintunu da rigingimu. A sassauta musu, a yi musu sauƙi yadda yake zai zamanto ɗa'ar za ta yi sauƙi a gare su. To wannan ya ce Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin. Akwai mata waɗanda suke bin masallatai sallah ta tarawih ko tahajjud daga gida. To malam, yaya matsayin sallar tasu? Ai mun sha amsa wannan tambayar cewa idan dai za ta iya bin sallar saboda tana ji, ko da an yanki, ko da wuta ta ɗauke, ko da lantarki ya ɗauke, za ta iya ci gaba da bin sallar saboda tana hango sahu, ko tana jin liman ɗin, ko tana jin kiran, ko tana jin kabbararsa. Yankewar lantarki ba zai hana ta bin sallar ba, ya halatta. Tunda saduwar sahu da inda take sallah ba sharaɗi ba ne na ingancin sallah a wajen mafiya yawan malamai. Na'am. Ko mun ruwaito, mun ambata cewar akwai daga cikin salaf wanda suke wannan. Mutanen gidan Sayyidina Anas ibn Malik suna sallah daga gidansu da sallar masallaci yayin da suke Basra. Urwata bin Zubair da Humayd ibn Abdurrahman az-Zuhri ibn Abdurrahman ibn Auf sun kasance suna sallah a wani ɗaki wanda yake a wajen, suna sallar Juma'a a wani ɗaki wanda yake a wajen masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan suke sallar Juma'a. To duk wannan yana daga cikin madogarar waɗannan malamai. Wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da nisan kwana mai albarka, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya ta ita ce, mutum ne yake da mahaifiya da kuma ƙanne, sai ya kasance idan suka yi wani abu ya tsawatar musu, tana nuna rashin jin daɗinta. Yanzu kafin na taho wajen karatun nan malam, suna faɗa, na yi musu magana sai ni ma aka rufe ni da faɗa. Malam sai tuna, malam tana tun, wato tun ina iya bakin ƙoƙarina har an nuna rashin jin daɗi, malam ya halatta na ƙyale su? Kuma sannan malam, lokacin da ake min faɗan tana faɗa, tana faɗa, ina faɗa. To yanzu haka ina zaune sai na yi nadamar yin hakan. Wallahi har addu'a na yi sai na ga kamar Allah ba zai karɓi addu'a ta ba saboda hakan. Eh, wannan gaskiya ka guji abin da zai kai ka kana faɗa mahaifiyarka tana faɗa. A yayin da mahaifiyarka take faɗa, shiru za ka yi, ka sunkuyi da kanka. Sai dai ka ce in ma har za ka yi magana sai dai ka yi ta ban haƙuri. Amma tana faɗa kana faɗa, wannan babu, wannan haɗari ne gare ka. Wannan haɗari ne, ka guji haka. Amma wannan ba wai shine ka daina yi musu tarbiyya ba, ka daina hana su yin abin da ba daidai ba, ka ci gaba da hana su. In ta yi faɗa ka ba ta haƙuri, ka ce dole ne yara fa sai an yi musu haka, tunda kai kai ne namiji. Ka san yadda za ka yi mata bayani da taushi da tausasawa. Amma ba hujja ba ne, ba maslaha ba ne ka ƙyale su sakaka, ba za ka rinƙa musu faɗa ba. Kuma ba maslaha ba ne ka ce za ka rinƙa tanka ma mahaifiyarka yayin da take maka faɗa, ko da faɗan da take maka ba akan kai kayi abin da yake daidai ne, tunda ka tsawatar da su daidai ne. Kuma kai ma ka san uslubin da za ka ɗauka na tsawatarwa. Waɗansu suna ɗaukan tsawatarwa da fushi da kan cewa kamar an saba musu, ba ta fuskar tarbiyya ba. Ai faɗan ma iri biyu ne, akwai faɗan tarbiyya, akwai kuma faɗan huce haushi. Idan kana yin faɗan huce haushi, watakila shine wannan mahaifiyarka sai ta rinka ganin kamar ka ne musu abin da yake nuna kan cewa baka ƙaunar su, ko kana so ka takura musu, ko kana so ka uzura musu. Amma idan kai faɗa irin faɗa na girma, na tsawatarwa, na faɗan wanda yake babba ne, yake nusar da waɗanda suke ƙarƙashinsa, to wannan ba wannan zai fi sauƙi a gare ta ta fahimta, ta san cewar ba uzura ma 'ya'yanta kake so ka yi ba. Wallahu a'lam. Sannan wannan shi ma ya ce, malam Allah ya ƙara lafiya, Allah ya haskaka kabarin hajiya, amin. Don Allah malam, ni ne muke kasuwanci da yayana a waje ɗaya. Don shekara ta zo aka yi lissafi sai a ce an bani kasona, amma ba a bani a hannuna, sai dai a rubuta kawai. To don Allah malam, idan waɗannan kuɗin suka kai nisabi zan fitar musu da zakka? Idan kuma za a fitar musu, to shekarun da na yi a baya ban fitar ba, duk sai na fitar musu kenan, ko kuma ya abun yake? Na gode, Allah ya saka da alkhairi. To me yasa ba a baka kuɗin naka? Sai dai a rubuta.
Yawanci haka ake Yawanci haka suke, sai a zo in aka yi lissafi aka ce to kai ga kasanka da aka samu na shekara, kawai sai a rubuta a rubuce kana da 100,000 ne misali, ba za a baka ita a
Eh? To almuhim, wannan tunda an ayyana cewa naka ne, in sun kai nisabi sai ka fitar musu da zakka. In sun kai nisabi sai ta fitar musu da zakka. Waɗanda kai shekarun baya baka fitar musu da zakka ba, lokacin da kai suka sun riga sun kai nisabi, sai ka yi lissafi ka fitar musu da zakka. Saboda zakka dole ce akan dukiya, kuma ba su da ikon su riƙe kuɗinka na yadda za su hana ka. Saboda haka ba kamar kuɗin fansho ba ne wanda an riƙe maka, doka ta sa ba za a baka ba. Shi wannan kaga tunda baka da mallaka, baka da iko akan tasarrufi a kansu, ba za ka fitar da zakka ba. Amma wannan kana da iko, za ka iya yin tasarrufi a kansu idan ka so, domin in ka ce kai ka daina kasuwancin a baka kuɗinka, dole za a baka kuɗinka. Almuhim, ni dai wannan ba na ganin rashin halaccin, dole sai an fitar da zakka. Kuɗinka ne sun kai zakka, kuma sai ka sanar da su cewa tunda kun ce wannan kuɗina ne kuma sun kai zakka, wajibi ne, haƙƙin Allah ne na fitar da zakka. A'a, ba sa bayarwa. A'a, su ba sa yin zakka, ba musulmi ba ne su. A to ai ni zakka nake magana, tambaya akan zakka. Ni ban ce a baka kuɗi ba, shi ma ba tambaya yayi akan a bashi kuɗi ba. Wannan rigimar, wannan tsarin su ne can. Amma tambayarsa akan zakka, sai ya biya zakka. Na'am, me ya ce ce? Na'am, at-Tabuzaki.
Inda kuskuren su ba su faɗa ba, yawanci yadda su iyayen gidan suke, sai a ce kana da abu kaza, amma an haɗa da kuɗin da ake juyawa, an fidda zakka har da naka.
O, sun ce an fidda zakka. To ai abin da za a kula.
Yawwa, sai dai ba za a ba shi ya yi tasarrufi da zakkar tasa wanda ya niyya ba.
To wannan kuskure ne. A ce an fitar da zakka har da naka kuskure ne. Saboda ita zakkar dukiya, zakkar kuɗi, ba a haɗa ta a ce an fitar da ita ga kowa da kowa. Kowa nasibinsa zai fitar. Ba kamar zakkar dabbobi ba ce. Zakkar dabbobi, kana da awaki 20, zakka ba ta hau kanka ba. Amma idan kun haɗa suka kai 40, to sai an fitar da zakka akuya guda ɗaya. In yi so ku raba kimar ta tsakaninku. Amma kana da miliyan 1, shi kuma yana da miliyan kana da miliyan 1, shi kuma can yana da miliyan 1.5. In aka haɗa miliyan 2.5, kaga in aka haɗa sun kai nisabi, za a fitar masa da zakka kenan inda an haɗa. To amma a nan zakka bata hau kai ba, saboda mai miliyan 1.5 ba zai fitar da zakka ba, mai miliyan 1 shi ma ba zai fitar da zakka ba. Saboda haka ba a fitar da zakka akan ta kuɗi akan wadda aka yi haɗaka, sai dai kowa a ware masa nasa ya fitar da shi. Kowa sai wannan mutane ya kamata su fahimci bambancin zakkar kuɗi daban take da zakkar dabbobi. Zakkar dabbobi ita ce ake haɗaka a fitar da ita, amma zakkar kuɗi kowa zai fitar da nasa ne, sai idan sun kai nisabi. Sai idan zakkar kayan abinci ma ba a haɗa su, kowa zai fitar da nasa ne. Zakkar kawai da ake haɗawa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kada waɗanda suke a rabe su haɗu ko waɗanda suke a haɗe su rabu saboda gudun zakka, akan na dabbobi ne kawai, banda na kuɗi, banda na kayan abinci. Na'am. Amma zakar noma, ita zakar noma akan abin da aka noma ne. Idan mutane ne suka haɗu suka yi noma, ita zakar akan girbin ne, akan abin da aka noma. Idan abin da aka noma ya kai nisabi, sai an fitar da zakka. Ko da su 10 ne suka haɗu suka yi, sai an fitar da zakka, tunda ita zakkar akan abin da aka samu ne. Na'am.
Ya halatta a ce an cire ma an fitar da zakar, ba shi za a ba ya fitar da kansa ba?
A zakka tana karɓar wakilci. Dukkan ibada ta dukiya tana karɓar wakilci. Saboda haka sun yi masa wakilci ne, sai dai wakilcin ya inganta? Ban wakilta ba ka ce ka fitar min da zakka? Bai inganta ba. Dole sai wakilci yana buƙatar abubuwa guda huɗu: mai wakiltawa, da wakilin, da sigar da ake wakilcin, da abin da ake da aikin da ake wakilcin a kansa.
To shi wannan wakilin ne kawai yayi wannan, shine ake ce mata tasarruful fuduli. Al-fuduli shine wanda ya abu gaba gadi ba a ba shi izini ba. To idan yayi, amma zai iya tabbatarwa. An gane? Shi wanda ya ce ya fitar da zakka zai yi, to shikenan, na yadda ka fitar min da zakka. Sai ta yi a lokacin nan. Sai ta yi a lokacin nan. Eh, idan ya ce bai yadda ba, yana bin sa bashi, sai ya dawo masa da kuɗinsa. In kamar mutum ne kana zaune sai kawai ya ce abin nan, a motar nan taka na bayar da ita, na baka motarsa, gashi nan ka je ka ɗauka, kuma kana zaune kai shiru. Kyautar ta yi ko ba ta yi ba? Kana zaune a wajen, amma na wakilta ka, ban wakilta ka ba, amma kana da idh sumtuhu ainur rida, shirinsa da ya shine ainihin yarda. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم.